Ce kana kaninka ko Katsina, zaman Bagadada baya hana ya ji kai rinka ko ina. Eh, ai shi ma samiul alimu ne ai. Shi ma la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. To ai an ce yana kana a kaninka, kana Kano ko Katsina, yana Iraki yana kallon ka. Da Allah, wannan aikin wani Aikin Allah ne.
Allah.
Ko Amerika da kace wai daga Amerika tana kallon kowa, ƙarya suke, ƙarya su gasha ƙarya, munafikai ne, kuma propaganda ce ta banza. Ba saboda haka da wannan muri sai ta kira shi, tana kira shi daga can yaji, sai ya yi mota kalmarsa, saboda ba sai ya zo ba. Ai wannan aikin takalmi ne, takalmi shi ba sa me suka zo ba, iska suka hau ko duba ba sani ba. Suna zuwa suka yi ta dukan wannan mutumin da ya ne yin fasikanci da ita har ya mutu. A abin da suka faɗa ba yanzu, don Allah, maimakon shi shehu ya so mutane su rayu don su karɓi ɗariƙa, yanzu ya yi kisan kai. Yanzu shi shehun da ya wannan kisan kan, dan Allah, cikin mutanen annabi wa yake? Cikin mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, wanda kuma aka ba Qur'ani. Kuma a cikin Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya ce wa katabna alaihim fiha anna nafsa.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Malam, ƙaramin aya ɗaya, muƙaddara a bisa kuskure ya kashe wannan bawan Allah, bai san zai mutu ko ba zai mutu ba, dan ya aiko takalmi an samu matsala ya mutu, ba za mu musu adalci. Haka ne? Me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in mutum ya kashe mutum amma ba da ganganci ba?
ومن
Ba ya kace mun kaba amma.
ومن يقتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة.
Je kaman ƙarshe kurin.
ودية مسلمة.
Lam yajid.
فمن لم يجد فصيام فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Shahrayn mutatabi'ain. Abinda yasa na bar malam ya kai ƙarshen aya ɗin nan, tambaya nake so na musu waɗanda suka kawo wannan. Kun ga shehu ya yi kisan kai a kodan lissafin su. To tambayar mu shine, yanzu mun masa adalci, bai sani ba mutumin ya mutu. To tambaya shine, shehu ya yi kafara ko ne ba? In ya yi, muna so su faɗa mana cikin littafin da za mu je mu duba cewa ya yi kafara. Idan bai yi kafara ba, to a cikin Tijjaniya ko Kadiriya waye zai kafara ne? Tunda dai a shehu su ne, tunda sun ce a yanzu da kabiyar malamin ta taso, sun ce tare suke, kansu ɗaya, ta hasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kuma mun san haka ne. Sabon ƙarshe, muna da buɗaɗɗiyar wasiƙa kai tsaye ga mataimakin gwamna a karin farko. Abinda mataimakin gwamna ya faɗa, ya ce Abdul Jabbaru da aka kai prison, an kai shi prison ne siyasa ta sa aka kai shi, in ji mataimakin gwamna. Ya ce zaluntar Abdul Jabbaru aka yi, shi ya sa aka masa wannan. Yanzu in kun fahimci ko duk wanda ya saurari abin da mataimakin gwamna ya faɗa, maganganun na kasa su guda biyu, ni guda biyu, in kai gurin ka 10 ko 20, ni biyu ne. Magana ta farko, mataimakin gwamna a iya tsammani na, a je a bincika, yana yaro ya taɓa faɗuwa a mota, taɓa hatsari da shi, domin kwakwalwarsa ta goce. Ɗan shi mataimakin gwamnan dawa wani waye to kwakwalwarsa ta goce, domin ya taɓa yin irin wannan maganar. Ya taɓa magana kan Malam Nuhu Ribadu NSA, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ma Malam Nuhu.
Ya zo ya ce Malam Nuhu Ribadu shi ne ya sa aka ɗauki Aminu Ado Bayero daga inda yake aka kai shi Kano saboda a faɗa. Malam Nuhu Ribadu ya sa masa doka, ya sa masa 24 hours ko 48 hours a janye wannan magana. Da kansa shi mataimakin gwamna ya fito ce ƙarya yake. To dan Allah wanda ya faɗi mataimakin gwamna ba na biyu a state ya faɗi magana kan ya tattauna, ya fito bayan jama'a ya ce ya gano ba daidai ba, amma ya gano ƙarya yake. Kana mataimakin gwamna ka iya faɗan magana, kana dawowa kuma kana ƙaryata kanka da kanka. Aka wannan ƙarshen ci ba yake. Kuma ya wannan mu na ƴan Kano, wanda ya zaɓa mana wannan a matsayin mataimakin gwamna ya haƙinci mu, ya bai mai ba. A ce ka samu wani tufka da warwara. To yanzu shi ne ya zo ya ce Abdul Jabbaru da aka kai prison wai siyasa ne. Kaga kenan ashe bai laifin ba. To sabon farko kenan yana so ya nuna siyasa ce, su ma za su yi siyasa su fito da shi. Haka ne kuma haka ba? Sannan ya tuhumi kotun da ta ɗaure Abdul Jabbaru. Wanda tuhumi kotu ba? Dan Allah, malaman ahli sunna suka ɗaure Abdul Jabbaru ko kotu ce? Kotu ce ta shari'ar musulunci, kuma kotun mai shari'a din ba dan izala ba. Sarki Sani wani duk wanda ya ce dan izala ne ƙarya yake yi, a je a duba. Amma sai ya zo shi gwamna ya tuhumi kotu. To ba za ka ga laifin da yake kansa a matsayin sa na lamba biyu a state, wanda da ya zo rantsuwa haka ya ce duk abin da ke ƙarƙashin constitution zai kare, zai bi shi saboda kafa. Ko ba haka ya faɗa ba? Kotunan shari'ar musulunci da Allah, constitution na Najeriya ya yarda da su ko bai yarda da su ba? To sai shi ya zo yau constitution karan tsaye. Kaga a ka'ida wannan mataimakin gwamnan bai kamata ya ƙara 24 hours ba, ya kamata majalisa ta tsige shi. Kun gane sako? Ai ya za ka zo ka rantse za ka bi constitution? Kotu kowaye kai, in kotu ta yi hukunci ba taka tsantsan kake. To amma kotu ta yi hukunci, an zartar, an mutu guri, ya ce siyasa ne. Kaga ya tuhumi kotu ta yi zalunci bayan ta yanke hukunci, bayan ya ce zai hukuntun tsarin mulkin Najeriya saboda kafa. Kaga wannan ya kamata shugaban majalisa na kasa da mataimakin shugaban majalisa, tunda shi ne namu ɗan ɓangaren mu, an gane ai, kaga ɓangaren sanatoci da ɓangaren yan majalisu, ya kamata su takura yan majalisun jiha su sai da wannan mutum da muna amfani. Kuma irin waɗannan kalaman da wanda mataimakin gwamnan ne, wallahi su kaɗai sun isa su harki tsakar wa faɗa. Ka fito ka ce wai Abdul Jabbar siyasa ce, duk kwabar da Abdul Jabbar ya ce siyasa ce ta sa aka kulle shi, aka daure shi, a lokacin da masoya annabin gaske suke jin cewa sa ga wanda ya isa fito da shi, a lokacin kake gaya mana wannan. Oke, tsokanan da kake, to mun karɓi goyon da kake tsokanan. Ko dai ya fito ya janye, ko tsokanan mu yake kuma mun tsokan. Abu na ƙarshe, abin da suke so su nuna mana, idan wannan maganar da ya faɗa su ma sun yi tarayya da shi, wato suna son su nuna kenan sun yi siyasa da mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya isa. A tun da ya ce siyasa ce ta ɗaurin Abdul Jabbar, kaga kenan siyasa za ta fito da shi ko kuma an zalunce shi. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma za su duba yadda za a yi. Haka ya faɗa kuma a gidan ƙanin Abdul Jabbar ya wannan magana, saboda ya raina mutane, ya faɗa ya ƙara gaba. Kuma na wasu suka bashi magana suna ce mai da girma. Yau wanda ya ce baya ganin girma annabi, wani girma ne da shi? In ba ka ganin girman annabi, ba ka ganin girma Najeriya ce, duk abin da za ka yi karɓe ba kai ba. Faqad ma anta ka innama taqbi hadhihi hayatu dunya. Kuna tsoron su da za su yi. Mu zo mu muku alfarma, mu ba ku ƙuri'a, mu yi rigima saboda ku zama ku mana barazana. Ƙarya kuke, wallahi ba za ku iya ba. Kar wani ya baka tsoro a cikin su, ba abin da zai wanda ya wuce sa a kama ka ko sa a kashe ka, shikenan. Wanda ka wannan akwai wani na sha faɗa, wanda ya sa aka kashe ni, in ya isa, in mun je kiyama in na ci kwalar sai ce ba za shi gun Allah ba in ya isa. Saboda haka muna aika masa da wannan saƙon. Saboda haka kuma zai zama kunci da maka, zai zama kun gama yin abin kunya a tarihin siyasar ku, kuma wallahi sai Allah ya goge su a siyasa waɗannan. Ku rubuta ku ajiye, ko na mutu, waɗannan mutanen sai Allah ya goge su a siyasa. Tun da suka siyasantar da mutuncin annabi, wallahi sai an goge su. Ai ba su isa ba. Duk wanda ya taɓa annabi, babu wanda ya taɓa kai labari, ba a taɓa yi ba. Saboda haka ba za a fara a kansu ba. Waɗanda ba suke ƴan babban gida, ƴan ina ne, waɗanda suke Ƙuraishawa, ƴan uwan annabi sun taɓa shi, Allah ya kace kace da su. Waye kai kana wani garin Kano ba a ta taka? Saboda haka wannan saƙon da muke aika musu, lallai cin mutuncin Malam Lawan kuma, kamar yadda malamai suka faɗa, duk abin da Malam Lawan ya faɗa muna kai. Kuma kwamitin shura, wani kwamiti ne wai na shura, kai aka ji kwamitin shura ne ba, kuma kwamitin shura gaba ɗaya kusan duka su ne a cikin yadda duka ne duka. Wai kwamitin shura, wai shi kwamitin wai shi zai tantance Malam Lawan yana zagin annabi wai ko baya zagi. Aka yi wani kwamiti, wani sub kwamiti mutum tara. A mutum taran da aka ware, Mutum shida gaba ɗaya yan ɗariƙa ne, mutum uku ne kullum ahlus sunna. Shi yasa jiya a gidana na bidiyo na ce mun yi fatali da kwamitin, zalunci ne, ba ma yi kuma ba za yi ba. Kwamitin na zalunci ne, kwamitin ne irin na Benjamin Netanyahu ɗan Isra'ila. Na fahimta ya za ka nan Malam Lawan, mutum kamar Malam Lawan wanda yan bidiya suke son in an wayi gari kowace ma irin mutuwa su an ce yayi a gurin su, ya kamata zuwa yanzu an race shi, sai ka zo ka ce wai su ne za su tantance shi. Ka zo ka ɗauko kwamiti, kai mutum tara, ka ɗauko yan ɗariƙa mutum shida ka zuba su, ka kalli idan ka gaya wani cewa baka zalunce ba, ai ka san ƙarya kake yi. To mun aika maka da sako, duk wanda magana ba ta yi daɗi ba, in ya bar mu muka kwana mun yafi. Kuma yaran ku suka su zo su zage mu, wanda cikin yaran su ya kai mu rama za mu rama, in taɓawa ta taɓawa. Mai gidanku yana da magana a ƙasa akan Annabi, za mu zo mu yi ta. Wallahi mai gidansu na da magana a ƙasa, a takura mu yi ta, a ji da Malam Lawan da oganku waye mai su'ul adabi. Kaga wanda yan kwamitin shura za su tutsiye, kaga sun ƙara yawa. Wannan shi ne saƙon da muke aika. Ai ku kabbara su ji cewa ba ta gangan muke. Na rantse da Allah suka matsa mana, duk wanda ya zo na adabi cikin yan siyasar nan sai mun baje. Ba babu akwai su suna nan, ko kai mai gidan kana yana cikin, watakila mai yiwa da lissafi zuwa, watakila mai gidan kana ciki, mun ba ka barazana. Malam, kun gane ne su adamu ko sun harbe mu, in kun tashi kun bayani. Saboda haka wallahi suka takura mu, wallahi za mu zo mu gane da wa da waye ma masu zuwa adabin nan ne. Amma yanzu lokaci ne ba, yanzu dai muna jira mu ga in sun yi adalci. Wallahi ba mu suka wa ba, kansu suka yi wa kansu. Duk wanda ba mana adalci kansa ya taimaka, wallahi bai taimake mu ba. Domin kai ne ake maka jiniya, kai ne kake so jiniya ta ci gaba. Kuma ko sun tuba 2027, Allah bai samu kada su. A to ta suka ce ba mu da yawa, mu isa ba, da za mu ba, ba abin da za mu. A wasan da ake ƙoƙarin ƙwace gwamnatinsa a kotun koli, ai sun kira mu sun ce mu magana, kuma mun yi, kuma ta yi tasiri a inda za ta yi. Amma yawan mu suke gaya cewa wai ai wai za su iya kakkama mu ma da mu ba mu da amfani, ba za mu iya hana a ci zaɓe ko mu sa a ci zaɓe ba. Kuma Allah su bin nuna musu da su da Bala Ƙauren Bauchi da ci mutuncin Malam Idris Abdulaziz, duk su jira mu, su jira. Duk gwamnan da ya ci mutuncin addini, ya taɓa mana addini, wallahi ya kira mu. Ba za mu yi rigima ba, ba wasu mun ke zaɓe kayarwa irin kayarwar da ba wai da guda ba, irin kayarwar da shago yake wa ɗan koyo, wallahi ta za mu mutum idan kunne ya ji. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wasu subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.